Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, ga takaitattun labaran Matashiya TV na yau Juma'a 6 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 16 ga watan Fabrairun shekarar 2024 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da gwamnonin ƙasar na duba yiwuwar sahalewa jihohi domin kafa 'yan sandan su. Shugaban ya ja hankalin gwamnonin da cewar kada su siyasantar da lamarin, su yi domin halin da ƙasar ke ciki ba tare da duba bambancin ra'ayi na jam'iyya ba. Gwamnonin Najeriya sun shaidawa shugaban ƙasa cewar babu buƙatar buɗe iyakokin ƙasar wato boda domin shigo da abinci da nufin karyar da farashin na cikin gida. Gwamnonin sun bayyana haka ne yayin da shugaban ƙasar ya yi wani zaman gaggawa da su dangane da tsadar kayan masarufi da kuma matsalar tsaro a ranar Alhamis. Ƙungiyar malaman jami'a a Najeriya ASUU ta ce shirin gwamnati na baiwa ɗalibai rance zai tabbata ne da su a kan bashi ne kawai na dindindin. Ƙungiyar ta bayyana haka ne yayin wani zaman majalisar zartarwa da suka yi a ranar Alhamis dangane da alƙawuran da shugaban ƙasa ya yi musu har suka dakatar da yajin aiki a shekarar da ta gabata. Ana ci gaba da samun hauhawar farashin kayan masarufi a Najeriya. A wani rahoto da hukumar ƙididdiga ta fitar wadda ta tattara a watan Janairu ta ce an samu ƙaruwar farashi da kashi 29.90 cikin 100 a watan da ya gabata. Kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta fara sauraron karar da aka shigar kan wani matashi da ya damfari wata Amurkiya dala 373,000 da nufin zai aure ta. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati a Najeriya EFCC ce ta gurfanar da matashin mai suna Nwachi Chidozie a gaban kotun bayan ya yaudari Nicole Sayers da nufin zai aure ta har waɗannan maƙudan kuɗaɗe. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu yi Juma'a lafiya.